Bismillahir Rahmanir Rahim, wa salatu wa salamu ala nabiyil karim, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma ina da wani sako ne zuwa ga sabon minista, wato take wannan karatu ko kuma wannan bayanai shine sako zuwa ga sabon minista. Sabon minista, mun ji bayanansa da sakonninsa zuwa ga 'yan arewacin Najeriya, zuwa ga Najeriya gaba ɗaya, wanda mu ma muna da saƙonni, saboda haka yana da kyau ya saurari wa'annan saƙonni namu kamar yadda mun saurari nasa. Sabon minista abin da yake cewa, sulhun da 'yan gwamnoni ke yi arewacin Najeriya, wannan sulhu shine ya kawo rashin zaman lafiya kuma yana kawo tarnaƙi ga zaman lafiya a arewacin Najeriya. Saboda haka yana kira ga gwamnoni da su dakatar da aiwatar da sulhu da 'yan bindiga a arewacin Najeriya. Wanda wannan saƙon ya yi shi a BBC kuma mun saurare shi, kuma sauran al'umma sun saurara. Kamar yadda aka sani, ina cikin waɗanda kowane lokaci ina magana da cewa ba shakka matakin sulhu da 'yan bindigan nan shine hanya mafita domin kada a ruguza mu, kada a ruguza arewacin Najeriya. So amma yanzu sai muka ji ga abin da minista ya faɗa kuma aka yada wannan saƙon nasa. So ina da tambayoyi guda biyu zuwa ga minista, mai girma minista. Mai girma minista, wannan saƙon cewa kada arewacin Najeriya, gwamnonin arewacin Najeriya su yi sulhu da 'yan bindiga domin sulhu da 'yan bindiga yana kawo rashin zaman lafiya. Shin arewacin Najeriya ne kawai ke da wannan? Arewacin Najeriya, gwamnonin arewacin Najeriya su kaɗai ke da wannan saƙon cewa su daina sulhu da 'yan bindiga domin sulhu da 'yan bindiga yana kawo rashin zaman lafiya? Arewacin Najeriya ne kawai ke da wannan ke zama idan suka yi sulhu da 'yan bindiga sulhun zai kawo rashin zaman lafiya, ko hadda kudu? Idan hadda kudu ne, to ya kamata a ce 'yan Neja Delta da aka yi sulhu da su, su ma sai ka ce su ma su dakatar, domin sulhu da 'yan Neja Delta ya kawo rashin zaman lafiya. In dai sulhu na kawo rashin zaman lafiya, bai kamata ya zama arewacin Najeriya ne kawai yake kawo rashin zaman lafiya, amma kudu idan aka yi shi to za a samu zaman lafiya kamar yadda aka samu a Neja Delta. So ya kamata in dai za a hana sulhun gaba ɗaya ne a fahimtar mu, to a hana gaba ɗaya. Ɗan Neja Delta da su ma 'yan ta'adda ne, kuma suna ɗauke da makamai, suna kashe 'yan Najeriya, suna ruguza arzikin Najeriya, suna ruguza tattalin arzikin al'umman Najeriya da gwamnatin Najeriya. So su ma su dakatar da wannan sulhun. In kuma a'a, su su ci gaba da sulhunsu, mu arewacin Najeriya a bari. So sai mu tambaya don mi, muna jira ansa, don mi su an yadda su yi sulhu, mu ba a yadda mu yi sulhu ba? Muna jira wannan ansa. Tambaya ta ta biyu, cewar da an kai sulhu yana kawo rashin zaman lafiya a arewacin Najeriya. Tambaya ta a nan shine, shin sulhu shi yake kawo rashin zaman lafiya ko yaƙi ne? Shin sulhu shi ne zaman lafiya ko yaƙi ne zaman lafiya? Da sulhu da yaƙi, wanne ne ya fi kawo zaman lafiya a waƙi'iyan kenan, abin da ke faruwa wanda muke gani da idanunmu? Tuna mu 'yan Najeriya ne kuma mu 'yan arewa ne, kuma inda ake sulhun nan mun gani, inda ake yaƙin nan mun gani. To mu tsaya tsakani da Allah mu diba, mai girma minista da dukka waɗanda ke da ra'ayi irin naka, don Allah mu diba tsakani da Allah. Shin sulhu yake kawo rashin zaman lafiya ko kuma a'a, yaƙi ke kawo rashin zaman lafiya? Bari in ba da ansa gwargwadon fahimtata, sannan in kawo hujjoji Bisa ga amsar da ni bayar, wanda kai ma insha Allah in zaka ba mu amsa, to zaka ba mu amsa, kai ma ka ba da hujjoji kamar da ni ma ni ba da hujjoji, ko kuma wani wanda ke da ra'ayi irin naka in zai ba da amsa, to shi ma sai ya ba da amsa kuma ya faɗi hujjoji kamar da ni ma zan faɗi su da yarda Allah. Da sulhu da yaƙi, wa ya fi kawo zaman lafiya? Ni a ra'ayina, a fahimta ta, matsayina na talaka, matsayina na talaka, talak talak, ni a ra'ayina da fahimta ta, sulhu shi ke kawo zaman lafiya, yaƙi shi ke kawo tashin hankali. Ga dalilai na kamar haka. Dalili na farko, mai girma minista, soja ne kai, ka yi zama soja har ka riƙe sojojin Najeriya gaba ɗaya suna ƙarƙashinka. Amma ga ababen da suka faru a lokacin da kana sojan, a lokacin da kana da kakin, abin da ya faru na yaƙi, bari mu ji kaɗan daga cikinsu. A lokacin kana soja ne, sojoji suka je suka kai hari, suka saki boma-bomai a Tudun Biri, aka kashe ɗaruruwan mutane, duka da sunan yaƙi. Yanzu wannan kisan gilla da aka wa mutanen Tudun Biri, akwai sulhun da ya taɓa kawo irin wannan kisa a arewacin Najeriya? Ina sun jiran amsa. A lokacinka ne kana soja, sojoji suka je Neja, a cikin Neja, ‘yan bindiga suka harbo jiragen sama na sojoji, jiragen yaƙi na sojoji, aka harbo jirgi a Neja, aka kashe sojojinmu na Najeriya masu kare mu a Neja, aka halbo jirgin ya faɗo ƙasa. Da jirgin ya faɗo ƙasa, kuka sake tura wani jirgi ya je ya ɗauko gawawwakin, ya je ya ɗauko gawawwakin, aka sake harbo wannan jirgin da ya ɗauko gawawwakin, da jirgin da ke ɗauke da gawawwakin, da gawawwakin da waɗanda ba gawawwakin ba, duk aka zama gawawwaki, duk aka harbe su duk a cikin Neja, kuma lokacin kana soja da kakinka. Don Allah, wannan kisan kan da aka wa sojojinmu 'yan Najeriya wayanda aka ɗauka domin su kare mu, wannan sulhu ne ya kawo wannan ko yaƙi ya kawo shi? Ta gaba, dalili na na gaba, ni na tabbatar da cewa yaƙi ya kawo wannan hasarar da muka yi. A cikin Kaduna, kana soja, akwai wasu Fulani makiyaya cikin azumi, da azuminsu aka rinka dukansu, sojoji kuma na suka kama dukansu, duka na fita arziki. Suka kama loda su cikin buhu, cikin Hilux, mota Hilux, kamar yadda ake loda buhuhuwa. Fulani makiyaya waɗanda innocent ne, aka kama loda su, a buge mutum sai ya galabaita, ɗauke shi a jefa ya faɗi cikin, a kwance jice cikin mota, a ɗauko ne a aza samansa haka, shi ma bayan an daddake shi a ɗauko ne a aza haka. Cikin waɗannan da aka lulloda an samu adadi mai yawa sun mutu, wasu kuma sun rayu da wato cikin da raununuka masu muni. Daga baya sojoji da kansu suka fito suka ce wa'annan Fulanin ba ɗan bindiga ne ba, innocent ne. Don Allah, wannan cin mutuncin da kisan kan da aka wa wa'annan Fulani a wannan lokacin makiyaya, yaƙi ya kawo shi ko kuma sulhu ne ya kawo shi? A Bangi, Neja, har yanzu a Neja, a masallacin Jum'a, masallacin Jum'a cikin garin Bangi. Bangi ita ce hedikwata ta abun nan, ta local government ta Mariga. ‘Yan sa kai sun iske Fulani makiyaya suna cikin masallaci ana sallah, suka shiga cikin wannan masallacin, suka buɗe wuta, suka kama mana kamawa, suka harbe na harbewa, suka kashe na kashewa a cikin masallaci ranar Juma'a. Wannan yaƙi ne kawo wannan kisan gillan da aka wa wa'annan makiyaya innocent a cikin masallacin Juma'a, ko yaƙi ne kawo shi? Kana soja a Kaduna, akwai jirgi na ƙasa Wanda ya taso daga Abuja zai zo Kaduna, ko daga Kaduna zai zo Abuja, hanyar Kaduna Abuja. Aka zo aka yi fashin wannan jirgin, aka kashe mutane da dama ciki, aka kama mutane da dama, aka je da su cikin daji, 'yan bindiga suka fashin wannan jirgin, wanda a tarihin Najeriya ba mu taɓa samun lokacin da aka yi wa irin fasinja irin wannan cin mutunci da cin zarafi a cikin jirgin ƙasa sai a wannan lokacin. Kana soja a wannan lokacin, lokacin yaƙi ne ya kawo haka ko kuma sulhu ne? Ai lokacin da aka yi wannan abun, ka sani Nasiru El-Rufa'i shine a gwamnan Kaduna a wannan lokacin, shi kuma bai dama a yi sulhu da 'yan bindiga ba. A wannan lokaci aka yi musu wannan. Shin yaƙi ne ya kawo wannan cin zarafin da aka wa wa'annan fasinjojin, ko kuma a'a, sulhu ne ya kawo wannan abun? A Yawuri, 'yan bindiga sun zo sun kwashe yara 'yan makaranta, sun yi shekaru a hannunsu, har yanzu akwai sauran 'yan yara 'yan mata a makarantar Yawuri, har yanzu suna ga hannunsu. Kana soja an kai wannan abun. Yaƙi yasa aka zo aka wa 'yan matan nan wannan wanda duk duniya ta ji wannan abun, ko kuma sulhu ne yasa aka wa yara irin wannan abun? Shekara nawa da aka yi wannan abun? Bena tana cikin Danko Wasagu Local Government a Kebbi. Bena an wace dukkan mutane Fulani makiyaya a Bena. Da idan ka je Bena zaka iske Fulani ne tinjim a cikin garin Bena. To amma aka zo aka kama kashe su, aka ci gaba da korarsu, sai da aka wace kowa da kowa, sai da ya zama 'yan kasuwar Bena kuka, ma'aikata a Bena kuka, sauran al'ummar Bena, Fulaninsu da Hausawansu da Dakkarawansu da Kambarawansu da Acifawansu da dukkan kabilun da kenan, kowa kuka yake saboda bala'in da aka shiga cikin yaƙin. Yanzu bai wuce wata 3 ba sun yi sulhu. Yanzu je ka tambaye Bena ka jiya irin zaman lafiyan da suka samu saboda sun yi sulhu. Bari mu tambaye da wancan tashin hankalin da suke, ka tambaye mutanen Bena da wancan tashin hankalin da ake can farko can da da wannan na baya yanzu, wane ne ya fi kawo zaman lafiya? Wannan sulhun da suka yi daga bashi ne ya kawo zaman lafiya, ko wancan da aka tarwatsa, aka karya 'yan kasuwan Bena, aka karya makiyayan Bena, aka karya Fulani, aka karya Hausawa, aka karya Dakara, aka karya Acifawa, aka karya dukan kabilun da ke wannan wurin, shine azzaman lafiya, ko dai sulhun da an kai yanzu kwana-kwanan nan? Tudun Bice a Wasagu kusa ga Benance, akwai lokacin da 'yan bindiga suka kawo hari, suka zo suka ɗauki wani bawan Allah mutum guda manomi, suka je da shi cikin daji. 'Yan sa kai suka je a wannan wata ruga nan kusa kusa ga Tudun Bici, suka kama Fulani kusan mutum 13, suka kawo su, suka kama yi musu azaba cewa wannan mutumin ɗayan da 'yan kidnapper suka kama sai an kawo shi, in ba haka ba duk za su kashe wa'annan mutanen guda 13. Fulani nan ba su san wanda ya kama wannan mutumin ba, su da alaka da kamun su, innocent ne. Suka ta yi musu azaba, sai da aka zo, sai da aka haɗa kai, sai da muka haɗa da ƙarfi da ƙarfi, har aka haɗa da gwamnan jihar Kebbi wannan lokacin, aka yi amfani da sojojin da ke wannan guri, aka yi amfani da ƴan sandan da ke wannan gurin, aka zo aka amshe wa'annan Fulani daga hannun ƴan sa kai. Bayan sun musu azabar da suna dawowa gida, kusan mutum uku suka mutu. Cikin wa'anda suka mutu har da mace, domin cikin wa'anda suka kama suka wa wannan cin mutunci da cin zarafi akwai mace a ciki. Yanzu wannan abun da aka wa mutanen Tudun Bici, Tudun Bici, yaƙi ya kawo wannan cin zarafin da aka wa wa'annan Fulanin da wannan bawan Allah da shi ma aka yi kidnapping sa, yaƙi ya kawo shi ko dai a sulhu ne ya kawo shi? A Bidda bai jima ba, da Bidda da Bunza da Kangiwa duka duk bai wuce yan wata 2 zuwa wata 3 ba, mun ga irin kisan da aka wa Fulani a cikin dazuzzuka, wanda har yanzu ba a daina wannan kisan ba a cikin Neja. Har yanzu ba a daina irin wannan kisan ba wani bangarori na jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Zamfara. An samu gidaje rugage da yawa an ƙone su. Bidiyo ya yaɗu na wani Bafulatani da ya ce 10,000 a miliyan 10 an ƙone mai cikin rugarsa.
Mun samu wani da aka kashe ma uwa, aka kashe ma ƴan uwa, aka kashe ma mata, ya fito bidiyon sa ya yaɗu a social media yana ta kuka, shi bai taɓa sani riƙe bindiga ba, amma ga irin kisan kai da ƴan sa kai da mutane suka musu saboda kawai suna Fulani a cikin Neja. Don Allah, wannan kisan kan da ake tawa mutane a Neja, kisan kan da ake tawa mutane a jihar Kebbi, kisan gillan da ake tawa mutane Fulani makiyaya a jihar Sokoto, a jihar Zamfara, a jihar Katsina, sulhu ne ya kawo wannan kisan kan da ake wa Fulani waɗanda innocent, ba su san hawa ba su san sauka ba, ko kuma a'a, yaƙi ne ya kawo shi? A Kasuwar Daji, kasuwar Daji, kwana-kwanan nan, kwana-kwanan nan, ina jin ma kana minista, kwana-kwanan nan Kasuwar Daji a nan cikin Neja, Borgu Local Government, yan bindiga sun shigo kasuwa sun tattara mutane, suka rinka kashe su, wasu su kwantar da su su yanka, wasu su sa bindiga su harbe. Aka kashe kusan mutum 40 da wani abu zuwa 42 zuwa 43 a Kasuwar Daji a cikin Neja, Kasuwar Daji cikin Neja. Don Allah, wannan kisan kan da aka wa wa'annan bayin Allah, wannan kisan da muke iya ce kamar kisan ƙare dangi, sulhu ne yasa aka yi wannan kisan gillan, ko kuma yaƙin da kuke yi shine yasa aka yi shi? Wannan ya kamata ka gane, don mu mun fahimci ba sulhu ne ba, yaƙin da ake ni shi ya kawo wannan. So amma dai kai muna so muka kawo dalilanka na cewa a sulhu ne ya kawo yaƙin wannan kisan gillan da ake yi. Na ɗaya kenan. Ana na gaba, Shagari, ba da jimawa ba, Shagari, ina sa lokacin ma kana da kakinka soja ne, kai ai shugaban sojojin Najeriya gaba ɗaya lokacin. A Shagari akwai wasu yara wayanda na faɗe su, wayanda ba su wuce shekara 10, shekara 11, 12 zuwa 15 ne, dukansu kusan mutum shidda zuwa mutum bakwai, makiyaya, ba su riƙe da komai in ba ƙyar sandarsu ba ta kiyo, sai ƙyar buta ta shan ruwa. Aka kama su cikin Shagari, aka kama yankansu kamar yadda ake yankan kaji, ƙananan yara, ba wanda doka ta hau a Najeriyance, a musulunci. Haka ƙananan yaran na aka kakkama su, makiyaya Fulani, aka yi musu yanka, yanka na rashin imani. Wannan yankan da aka yi musu a Shagari, Sokoto, shin yaƙi ya sa aka yi wannan abun, ko kuma sulhu ne ta sa aka yi wannan abun? Illela, ba da jimawa ba na kawo muku cewa akwai mace guda biyu, mata ne, wayanda ƴan sa kai suka bi su a gudu, suka kama su, suka je da su tsakiyar daji, suka kwanta da ɗaya za su yanka, ɗaya yake a wuce kar a yanka ta daga nan. Suka je da su, mata, mata, suka je suka kaɗa su cikin rijiya, sai da suka yi kwana 3 cikin rijiya. Daga baya Allah ya taimaka aka ji motsin su cikin rijiya, aka zo aka fitar da wa'annan matan, aka zo da su, suka faɗi wa'anda suka yi musu, aka zo aka kama ƴan sa kan da suka yi musu wannan abu. Shin wa'annan matan yanzu sulhu ta sa aka yi musu irin wannan walakanci, a ɗauki mace a kaɗa cikin rijiya da niyyar kashewa, ta yi kwana 3 cikin rijiya, ɗayar ko da aka hito da ita galabaice, Bafulatana ɗaya, Bahausa ɗaya? Wannan sulhu ne ya kawo shi, ko kuma yaƙi ne ya kawo shi? Sabon Birni, Sabon Birni, gabacin Sokoto, an yi lokacin da kana soja, an kama mota, an kama mota da mutane a cikinta. ‘Yan bindiga suka tare wannan motar da mutane a cikinta, suka zagaye ta, suka banka mata wuta, mutane suka ƙone cikin wannan motar. Don Allah, yaƙi ya kawo wannan abun ko sulhu ya kawo shi? Aka kashe, aka ƙone su, ɗan adam na cikin mota ana ƙona su, ‘yan bindiga, ‘yan ta'adda a Sabon Birni. Sulhu ne yasa aka yi musu wannan kisan gillan, ko kuma a'a, yaƙi ne yasa aka musu wannan kisan gilla a Sabon Birni? Kwana-kwanan nan, kwana-kwanan nan, Tidibali, kun ga yadda mutane ke ta tasowa, ana ta koro su, ƴan bindiga na ta koro su suna dawowa, wanda mun yi ta ƙoƙarin a yi sulhu don a zauna lafiya. Kun hana, kun ƙi a yi sulhun. Yanzu gashi na ana koro mutanen gabacin Sokoto, an hana musu zama ƙauyukansu, an hana mu Fulani zama lafiya, an hana ma manoma zaman lafiya, an hana ma kowa zaman kwanciyar hankali. An koro su, kuna kallo gashi ana koro su suna dawo, sun dawo cikin Sabon Birni, sun dawo cikin Isa, sun zama kawai 'yan gudun hijira. Yaƙi ya sa haka ko sulhu ne?
Da muka ce a yi sulhu wannan lokacin, yan bindiga su yadda da a yi sulhu, a bar kowa ya zauna inda yake, kar a sake taba kowa. Ku kuka hana. Har yanzu kun ki yadda a yi sulhun nan da wayannan yan bindigar. To har yanzu gashi nan kuma suna koro mutane. Kun ki a yi sulhun, kuma kun kasa hana su koro mutane, kun kasa hana a zauna lafiya. Yanzu wannan sulhu ne yasa hakan, koko da yaƙin ne yasa haka? Ya kamata a binciki wannan abun. Da Binji da Tangaza, irin kisan gillan da aka wa makiyaya da manoma, da irin yadda 'yan bindiga ke kashe mutane a Binji, da irin yadda 'yan sa kai ke kashe Fulani a Binji da Tangaza da Gudu da sauran local government ɗin da wayannan ɓangarorin duka. Shin wannan kisan kan da 'yan sa kai ke wa mutane, shin sulhu ya kawo shi koko da yaƙi ne? Zamfara gaba ɗaya, gwamnan Zamfara ya ce bai da sulhu ba, kamar yadda kake kasu yadda ya ce bai yadda da sulhun ba. Je ka bincika irin kisan gillan da ake wa mutanen Zamfara, tarwatsa mutanen Zamfara da karya tattalin arzikinsu da makiyayansu da manomansu a wannan lokacin da ya ce bai yadda da sulhun ba, da lokacin da Matawalle, wanda shine ƙaramin minista a yanzu, ya yadda a yi sulhu, wanne ne ya fi yawa? A Katsina, Katsina daga baya baya na an yi sulhu. Kamin a yi sulhu, ka auna da kamin su wasu su yi sulhu, wata local government ta yi sulhu, da kamin da yanzu da aka yi sulhun nan, don Allah, don Allah, wani lokaci ne aka yi saving ɗin rayuka? Wani lokaci ne mutanen ƙauyukan suka samu zaman lafiya? Shin kana ko da labarin waɗannan mutanen ƙauyukan, irin yanayin da suke ciki lokacin da ana yaƙin da aka ƙi yadda da sulhun? Kana da labarin yadda suke yanzu da suka yi sulhu? A Birnin Gwari, gwamnan Nasiru da gwamnan Uba Sani ya yi sulhu yanzu. Don Allah, don Allah, da lokacin Nasiru El Rufa'i da yake ba a sulhu, da lokacin Sani Uba Sani, ka je ka tambayi ƙauyukan Kaduna, kai ɗan Kaduna ne, ɗan Kaduna ne, kai ɗan Sokoto ne. Lokacin da Nasiru El Rufa'i yake ba a sulhu da su, mun kawo kaɗan daga cikin tashin hankalin da Kaduna ta fuskanta a wannan lokacin. Sannan na aka tare jirgi, sannan na aka kashe mutanen Tudun Biri, sojoji suka yi musu boma-bomai, sannan na aka samu dai rashin zaman lafiya, aka kashe makiyaya, aka kashe manoma a Kaduna. Da wannan lokacin, tsakani da Allah, da yanzu da aka yi sulhu, da Uba Sani ya ce a yi sulhu, don Allah, wani lokaci ne aka fi zubar da jini? Sannan wani lokaci ne aka fi kashin kuɗi? Gwamna na Dikko Raɗa ya fito ba da jimawa ba, ya yi magana, ya faɗi irin biliyoyin kuɗi da ake kashewa, wanda gwamnati ke kashewa, banda biliyoyin kuɗi da 'yan ƙasa ke hasara, biliyoyin kuɗi da makiyaya ke hasara, dabbobinsu da ake kashewa, da ake kwacewa, kashe sun da ake yi, wa'anda ake kidnapping ɗinsu, kuɗin da suke bayarwa na fansa da wanda gwamnatin ke kashewa. Gwamnati Raɗa ya faɗi nashi kaɗai na ɓangaren gwamnati, biliyoyin kuɗin da ya kashe. Don Allah, da wa'annan biliyoyin kuɗin da ya kashe, da wa'anga da yanzu ya ɗaga kafa ya ba local government dama suna sulhu da wa'annan 'yan bindiga, wa'anne wani lokaci ne an kafi yawan kashe kuɗi? Wani lokaci ne, tsakani da Allah? A lokacin da kana soja, an zauna da kai, kayi magana, ka ce yaƙi yana kawo da yaƙi da sulhu, yaƙi bai mutuwa wajen yaƙi da bindiga kawai, sai an yi sulhu. Kace 80% abin da ke kawo zaman lafiya, 80% to sulhu ne ke kawo shi, zama kan tebur a zauna a tattauna, a gane matsala domin a zo a fahimci juna, a gyara, a haɗa kanu al'umma gaba ɗaya, ba a wace su ba, sannan a zauna, shi ke kawo zaman lafiya. Yaƙi kake yana kawo 20%, haka ka faɗa lokacin da kana soja. To ya aka yanzu ka walwale wannan abun? Yanzu da aka kira ka lokacin da za a baka minista, da aka maka tambaya game da yaƙi da matsalolin yaƙi, ka faɗa kace bom ɗaya wanda za a saka, bom ɗaya wanda za a saka, ƙaramci ya zama miliyan 150, ƙaramci kenan miliyan 150. Cikin wanga bom da an miliyan 150 na kuɗi, ana iya sakin bom 10 ba kashe ɗan ta'adda ko guda ba. Yanzu wannan hasarar ita ce kake ganin ta fi dacewa da Najeriya, ta fi dacewa da arewacin Najeriya, ko kuma a zo a zauna tsakanin Hausawa da Fulani, tsakanin Dakarawa da Fulani da Kambarawa da Acifawa da dukkan ƙabilunmu na wannan yankin, mu zo a haɗu a zauna a fahimci juna, a yafe ma juna, a bar wannan zubar da jinin, kowa ya bari, 'yan sa kai su bari, 'yan bindigan su bari, Kowa ya bari a zo a fahimci juna, a haɗa da sarakuna, a haɗa da malamai, a haɗa da masu hankali da 'yan siyasa da masu hankali da kowa, a zauna a wa kowa abin da gwamnati ke iya yi musu na lallashin su, ɓangaren makiyaya, ɓangaren manoma, don a zauna lafiya. Da wannan da wancan wahi kashin kuɗi? Uba Sani da yi sulhu, ababen kuɗin da ya kashe, don Allah ka tambaye shi ka jiya, kai ɗan Kaduna ne kuma kana iya magana da shi kai tsaye, ka tambaye shi tsakani da Allah, kuɗin da ya kashe lokacin da ake yaƙi da yanzu da aka yi sulhu, kuɗin da ya kashe wane ne ya fi yawa? Dikko Raɗɗa, kuɗin da ya kashe can kamin ya yi sulhu da yanzu da ya yi sulhu, don Allah wane ne ya fi yawa? Wa'annan su ne kaɗai muke ganin cewa an yi sulhu a jihohinsu. Sauran jihohin sun ƙi, kun ƙi hana musu masu yi. Sokoto har yanzu ba a yi ba, Zamfara har yanzu ba a yi ba, Kebbi har yanzu ba a yi ba, Neja har yanzu ba a yi ba. Duk kun hana musu su yi sulhun nan. Ku tambayi waɗanda da kuka hana mai yin sulhun da ko kuma waɗanda sun ka ƙi yin sulhun, ba ku kuka hana musu ba, su ne suka ƙiya da kansu. Ku tambaye su tsakaninku da Allah, irin kuɗaɗen da suka kashe da kuɗaɗen da waɗanda sun kai sulhu su ko suka kashe, da rayukan da ake kashewa a jihohin da ba a yi sulhun ba, da kuma rayukan da aka yi saving a inda aka yi sulhu, ina ne yafi? Tsakani da Allah, a je a bincika tsakani da Allah mu jiya, tsakani da Allah. Anya sabon minista, anya sabon minista, idan mutane suka yi maka fahimtar cewa ana son a yi amfani da kai ne don a ida ruguza mu, idan mutane suka yi ma wannan fahimtar, anya wannan fahimta ba za ta samu shiga ba? Ba muna ma wannan kyakkyawan zato, ba muna ma kyakkyawan zato, muna ma kyakkyawan zato. Amma dai idan an ka fahimci irin yadda ake zuba muna da jini da sunan yaƙi, da irin yadda ake samun sauƙi da sunan sulhu, don Allah aka ce yanzu ka zo da zuwanka ka ce ba a sulhun, a ci gaba da yaƙi kawai, a ci gaba da zubar da jininmu, ba ka tsammani a yi maka zaton cewa ana amfani da kai ne don a ruguza mu? Don mun ga yaƙi yadda yake ruguza mu, mun ga yaƙi yadda yake salwantar da rayukanmu, mun ga yadda yaƙi yake salwantar da dukiyoyinmu, mun ga yadda ake karya mana tattalin arziki a ɓangaren yaƙi. A ɓangaren sulhu shi ko mun ga sauƙin da ake samu. Shin idan aka yi maka tunanin cewa ana son a yi amfani da kai daga ƙasashen waje da maƙiyanmu na kudu da na arewacin Najeriya ma, maƙiyanmu, maƙiyan zaman lafiyan arewa suna son su yi amfani da kai, anya wannan magana ba za ta zama kamar dai akwai ƙanshi ƙanshin gaskiya a ciki ba? Ka dibi wannan abun, sannan al'umma ku fahimci wannan matsalar. A'a, yanzu muna ji irin yadda aka kaho ma gwamnatin nan da kake ciki ta baka minista cikin ta, kai shugaban sojoji gaba ɗaya. Kana jin yadda aka kafo mata zuƙa, kafon zuƙa, cewa eh lalle ai ana kashe kiristoci a Najeriya, ba Najeriya ba, arewacin Najeriya. Kana ganin irin yadda aka zo musu kafon zuƙa, kana jin yadda aka zo har ana so a nuna ai saboda wannan gwamnatin Muslim Muslim ce. Kana ganin anya ba ana so a yi amfani da kai ne ba don a ruguza wannan gwamnatin, a yi amfani da kai don a ruguza arewacin Najeriya? Kai dan arewa ne, kai dan Sokoto ne, kai dan Kaduna ne. So amma kuma duka a hakan kuma kana ganin ba amfani za a yi da kai don a ruguza mu ne ba? Ba amfani za a yi da kai don a ruguza arewacin Najeriya ba ne? Anya wa'annan zarge-zarge idan suka, wato idan aka kalle su da idon basira, ba a fahimtar akwai ƙanshi ƙanshin gaskiya a cikinsa? So bari mu shaida muku, bari mu shaida maka, bari mu shaida ma duniya. Wallahi mu arewacin Najeriya dole dole sai mun gane cewa ƴan uwa ne gaba ɗaya, wato dangi ɗaya ne. Hausa Fulani dangi ɗaya ne. Sauran ƙabilunmu da ke arewacin Najeriya, Nufawa, sauran ƙabilunmu Arawa, Dakkarawa, Kambarawa, Acifawa, Nufa, duka wa'annan dangi ɗaya ne, abu ɗaya ne, mu ƴan arewa ne. Ba mu zaman lafiya, ba ma samun zaman lafiya sai mu haɗa kanmu guri ɗaya. Idan muka ɗauki cewa wannan ƙabilanci ne, ana zuwa ana kashe ƙabilar Fulani waɗanda ba su san hawa ba san sauka ba, ana cewa su ne 'yan ta'adda. Ana ɗaukar abun ɓangaren addini ne, musulunci ne, musulmai ne 'yan ta'adda. Su musulman su ne ake kashewa, amma a jingina musu a ce su ne 'yan ta'adda. Su Fulani su ne ake kashewa, amma a jingina musu a ce su ne 'yan ta'adda. To wannan ba zai kai mu tudun mun tsira ba. Me ke fitar da mu? Mu haɗu duk ɗaya, abu ɗaya ne. Musulmanmu na arewacin Najeriya, waɗanda ba musulmanmu ba na arewacin Najeriya, Fulaninmu da waɗanda ba Fulani ba na arewacin Najeriya, duka mu ƴan arewa ne. Mu haɗa kanmu guri ɗaya, mu so juna, mu sulhunta kanmu don mu zauna lafiya.
Wannan shine mafita gare mu. Yaƙi ba mafita ne ba, yaƙi hasara ne, hasarar rayuka, hasarar dukiya, kuma cin amana waɗanda innocent ne ake ci amana su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.